Shin menene art animation? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan san bidiyon. A wannan bidiyon zan yi muku bayani akan menene art animation. Akwai ire-iren animation da yawa kamar yadda muka gaya muku. To a wannan bidiyon zan yi muku bayani akan menene art animation. Art animation wani kala animation ne wanda ake yi, wanda wannan animation din zana su ake da irin wa'innan application wanda zaka iya zuwa ka zana su da hannunka. Zaka iya zana wa'innan, zaka iya zana cartoon, ka zana su kuma sannan ka faɗi, ka nuna ga yanda kake son sai maka, kamar paper ce haka za a baka, ka riƙa zana dukkan irin animation din da kake so ka zana. Dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar wannan channel din tamu ta Ibrahim Tech Tube, kar ka manta kai mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Irin wannan animation ɗin, wannan irin animation ɗin animation ne na irin masu san zane haka, ko kuma waɗanda suka iya zane haka, wanda zaka zauna ka zana dukkanin wani abu da yake so. Zaka iya ma kwaikwayo fuskar mutum ka zana ta, ko kuma ka kwaikwayo fuskar mutum ka zana ta, ka saka ta yi wani abun, ko kuma ka saka a yi mata wani abun, ko kuma ka iya zana ma kamar irin su Tom and Jerry ne da dai sauransu, kamar irin wa'annan hotunan na cartoon ɗin da muke gaya muku. To duk kamar irin haka ake zana. Gashi ne yanzu mun saka muku ma bidiyo, zaka iya ganin gashi nan yanda ake zana irin wa'annan cartoon ɗin a cikin irin wa'annan application ɗin. To wa'annan application ɗin suna da yawa wanda ake irin wa'annan zanen da su, kuma sannan zan yi muku bayani akan wa'annan application ɗin ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan bidiyon namu wanda yake tafe da wanda muke muku yanzu. To duk zan muku bayani akan su da yanda za ku yi shi a aikace da dai sauransu. Application ɗin da ake irin wa'annan editing ɗin da shi akwai Multiq. Multiq shine na application ɗin da zan iya baku a halin yanzu. Zaka iya zuwa ka yi download ɗinsa, ka gwada yanda ake yin irin wannan editing ɗin da kuma ka gwada yanda ake aiki da shi kafin mu zo yi muku cikakken bayani, ko kuma in ce muku cikakken bidiyo akan shi, yanda za ka gani yanda ake amfani da kowane sassa na jikin irin wannan application ɗin. To ka je ka yi download ɗin wannan application ɗin mai suna Multiq. Wannan shi kaɗai ya isa ya zama maka shaida cewa zaka iya yin irin wannan editing a koda yaushe kake so, ko kuma in ce a koda yaushe kake da buƙata. Dan uwan, shi wannan shine ƙarshen bidiyon na.